In ka ce ka rantse da tannatsa, ko ka rantse da rawanin sarkin musulmi, ko ka rantse da gabas da yamma, ko ka rantse da sama da ƙasa, ko ka rantse da Annabi Muhammadu, duk ka yi kuskure. Ana rantsuwa da Allah ne da siffofin Allah. Za ka iya cewa ka rantse da Allah, za ka iya cewa ka rantse da Alƙur'ani, za ka iya cewa ka rantse da Yasin, za ka iya cewa ka rantse da Alamtara Kaifa, za ka iya cewa ka rantse da Kulhuwallahu, za ka ce ka rantse da Bismillahi. Duk wannan in ka rantse da shi ba ka yi laifi ba. Ina fatar mun gane. Amma in ka ce ka rantse da rawanin sarkin musulmi, to ka kama kafar wala. Ina fatar an gane. Don haka kai mutum sai dai ka rantse da abin da yake sama da kai. To abin da yake sama da kai shine Allah da siffofin shi. To amma shi Allah babu abin da ke sama da shi. Duk abin da Allah zai rantse da shi, lallai ne wannan abu ƙasa yake da shi. To da ike Allah Maɗaukakin Sarki babu wanda ya fi shi, shi ake bautawa, baya bautawa kowa. Don haka shi ga haƙƙin shi daidai ne, kuma yana so ya nuna maka girman abin da zai biyo baya ne. Kamar yadda na faɗi a ɗazu, in ka ji Bahaushe ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ma ₦50 na sai kaset ɗin nan, to babu shakka wannan maganar tana nuna ni ma ₦50 na sai kaset ɗin nan. Yana sha maka alwashin babu tantama a maganar nan, yana so ka yadda ne. Ina fatar mun gane. To a yayin da ya kasance haka, Allah Maɗaukakin Sarki rantsuwa da al'asri, to akwai wata magana mai muhimmanci da yake so ta biyo baya. To akan al'asr ɗin nan, kamar yadda na ce, wasu malamai sai suka ce ma'anar al'asru a nan Allah yana rantsuwa da sallar la'asar ne. Dalili akan haka sai suka ce saboda girman sallar la'asar da kuma muhimmancinta da kuma haɗarinta da kuma tsautsayi da ke kan mutumin da ya yi sallar la'asar ba a kan lokaci ba ko ba a cikin jama'a ba. To saboda wannan muhimmanci suka ce sai yasa Allah ya rantse da ita, ya ce yana rantsuwa da sallar la'asar. Dalilin da yasa suka ɗauki wannan fassarar, suna da wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani da wasu hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda suke mara wa waɗannan maganganu nasu baya. Daga cikin ayoyin akwai ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye dukkan salloli gaba ɗaya har da sallar tsakiya. In kun tashi tsayuwa ga Allah a wurin sallah, ku tsayo a cikin natsuwa. Mecece sallar tsakiya da Allah ya ce ku kiyaye dukkan salloli, sai ce har da sallar tsakiya? Nassin hadisi sahihi cikin Musnad Imam Ahmad da littafin Sahih al-Bukhari da kuma tafsirin al-Imam Ibn Kathirin ya tattaro su gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar tsakiya ita ce sallar la'asar. Wannan sai ya nuna muhimmancin da sallar la'asar take da shi akan sauran salloli, kamar yadda muhimmancin mala'ika Jibril yake da shi akan ainihin sauran mala'iku, da Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. A cikin daren Lailatul Qadari mala'iku gaba ɗaya suna sakkowa, har ma da mala'ika Jibrilu. Shi ba mala'ika ba ne, mala'ika ne. Yau me yasa aka ware shi? Dan a nuna ya fi sauran muhimmanci. To da Allah ya ce ku kiyaye salloli gaba ɗaya har da sallar tsakiya, dalili ne akan cewa ita sallar tsakiyar nan tana da daraja, tana da muhimmancin da sauran sallolin ba su da shi. To da yake Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya wakilta shi akan ya fassara wa musulmi Alqur'ani, a idda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim. Mun saukar maka da Alqur'ani ne dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Da yake Manzon Allah ya ɗauki wannan aiki, sai ya ainihin fassara wa musulmi me ake nufi da sallar tsakiya, sai ce sallar la'asar. Yanzu wannan hadisi da wannan aya na nuna muhimmancin sallar la'asar. Waɗannan malamai da suka ce sallar la'asar ce Allah yake rantsuwa da ya ce wal asri, sai suka ce kaɗan daga cikin dalilan da za su goyi bayan maganarsu da ita kenan. Daga cikin dalilan ga wasu hadisai har wa yau a cikin Sahihul Bukhari waɗanda ke ƙara nuna muhimmancin sallar la'asar. Saurari Imamul Bukhari kaji, ya ce babun ismu man fatatuhu al'asru Ga bayani akan laifin wanda sallar la'asar ta kubuce mishi. Ina ma'anar kubucewa? Ko bai yi ta a jama'a ba, ko bai yi ta akan lokacinta ba, ko ya ƙi yin ta gaba ɗaya. Menene laifin da sallar la'asar ta kubucewa mutum zai samu? قال الإمام البخاري: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ice lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: allazi tafutuhu salatul asri ka annama wutira ahlahu wa malahu. Mutumin da sallar la'asar take kubuce mishi, to kamar yana asarar iyalan shi ne da dukiyar shi. Ina ma'anar wannan hadisi? Shine wata riwaya ta zo a cikin littafin al-Musannaf ta al-Imamu Abdulrazzaq San'ani, sai ta fassara ta, ta ce mutumin da sallar la'asar ta kubuce mishi, da a ce sallar la'asar ta kubuce wa mutum, gwamma ya waye gari ya yi asarar dukiyar shi, ya yi asarar iyalan shi. Ina ma'anar wannan magana? Ka koma gida ka samu gidanka ya ƙone ƙurmus, duk abin da ka mallaka a duniya, da 'ya'yanka da matanka da iyayenka da komai naka, ka yi asarar shi gaba ɗaya. Wannan asara ta kai asara a rayuwar ɗan adam, kuma asara ce wadda ko maƙiyinka ya zo ya ganta sai ya tausaya maka. To irin wannan asarar ta fi sauƙi da a ce baka sami yin sallar la'asar ba. Sallar la'asar na da girma ko ba ta da girma? Tana da girma. Imam al-Bukhari ya ce: babun ismu man taraka al'asra, mutumin da ya bar sallar la'asar da gangan, wani laifi ke kan shi? قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة عن أبي المليح قال: كنا مع بريدة في غزوة في يوم ذي غيم، فقال: بكروا بصلاة العصر، فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. Wani tabi'i mai suna Abul Malih ya ce mun kasance tare da malaminmu sahabi mai suna Buraida a wani yaƙi da muka je. A wannan yini an yi judo, rana bata samu bayyana ba. Sai malamin namu ya ce ku yi marmaza ku yi sallar la'asar da wuri. Ina alakar wannan maganar? Saboda tun da an yi judo, mai yiwa har rana ta faɗi ba su sani ba. Sai ce to ku yi marmaza, da kun ga sallar la'asar ta shiga, ku yi marmaza ku yi ta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya bar sallar la'asar, to haƙiƙa ayyukan shi sun ɓaci. To wannan hadisi yadda ya zo hadisi ne na inzari ko bashi haka da ɗumi-ɗumin shi. Wanda duk ya bar sallar la'asar, to aikin shi ya ɓaci. In aka ce me ma'anar wannan, sai a ce baka san ɓacin aiki ba ne? Ka san ɓacin aiki? Eh. Ka ƙi yin sallar la'asar? Eh. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, aikinka ya ɓaci. Duk kai da komowa da malamai suka yi don su fuskantar su rage kaifin da wannan hadisi ya zo, za ka ga duk ta'awilat ne suka bayar, waɗanda in ka zo za ka iya watsar da su ka ɗauki hadisin a yadda ya zo. Domin da suka tashi sun yi ta'awili, wani aiki ne ka shagaltu da shi har ya hana ka zuwa yin sallar la'asar? Sai suka ce wannan aikin ne ya ɓaci, shine aikin da ake cewa ya ɓaci. Misali, tela ne kai, shushaina ne kai, a'a manomi ne kai, a'a malami ne kai, rubutu kake ko karatu kake ko wani abu kake, har ba ka yi sallar la'asar ba. Sai suka ce abin da ake nufi shi wannan aikin da ya hana ka zuwa sallar la'asar din shine ya ɓaci. Wannan ta'awili ne. Wasu suka ce wannan tsoratarwa ne, baya ɗaukar zahirin lafazin shi cewa aikinka ya ɓaci. Waɗannan duk ta'awili ne. Ka bar hadisin yadda ya taho daga harshe mai tsarki ya shiga cikin kunne da ɗumi-ɗumin shi. Mutumin duk da ya sake ya bar sallar la'asar, to aikin shi ya ɓaci. Bashi a haka. Wannan na nuna muhimmancin sallar la'asar ko baya nuna muhimmancinta? Yana nuna. Wannan ya nuna sallar la'asar tana da girma ko ba ta da girma? Tana da girma. Akwai haɗari ka bar sallar la'asar ko ba haɗari?
To a kula da dukkan salloli, musamman sallar la'asar. Yanzu kun ji babbar hikima daga cikin hikimomin da ya sa Allah ya ware sallar la'asar kenan. Ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli duka, wasu salatul wusta, hadda sallar tsakiya ma. Domin me? Ba a taɓa cewa wanda ya bar sallah azahar ko magariba ko isha ko asuba aikin shi ya ɓaci ba, sai la'asar. Don haka.